A Shi'a akwai masu aƙidar bada. Aƙidar bada, yanzu kaga ai zan iya karatun nan, in na je na saurara sai in ga na yi kuskure, sati mai zuwa sai na gyara. Zan iya ɗaukan wani mataki yau, gobe sai na gano kuskure ne, sai na gyara. To can a bakin sai suka ce Allah ma yana haka.
Wannan magana da ya kawo fassara, mummunar fassara ta ma'anar bada, ya ɗauko fassarar lugha ta bada, albada'u a yaren Larabci, ya jingina wa Shi'a da ma'anar bada da ma'anar yare, tsantsan yaren Larabci. Wannan sharri ne kuma ƙarya kai wa Shi'a malai. Shi'a ba ma ƙudurce wannan, Shi'a ba sa ƙudurce wannan. Kuma mun jefa ma ƙalubale a kai ka kawo, in dai ka kawo wannan ma'anan, ko da malami ɗaya na Shi'a ka kawo wanda ya jingina Allah kuskure ko jahilci, to wallahi a shirye nake in fito in ce na koma aƙida ka, zan ma koma almajirinka. Wannan ƙarya kai wa Shi'a. Ma'anar bada, na'am, a yaren Larabci an ce bada shine mutum ya gano wani abu bayan bai san shi ba, wanda 'yan Shi'a ba wannan ma'anar suke jingina wa Allah subhanahu wata'ala ba, sam sam ba wannan ma'anar 'yan Shi'a suke jingina wa Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ma ya jingina wa Allah wannan ma'anar kafiri ne a wajen 'yan Shi'a. Zan ɗauko littafi guda ɗaya wanda sanannen littafi ne, wannan littafin Aqaidul Imamiyya, Aqaidul Imamiyya na Sheikh Muhammad Ridha Al-Muzaffar. Karam ɗan littafi ne ɗan ƙarami kutaib da yake bayanin aƙidun Shi'a. Gidan kowa akwai wannan littafin, kuma zai ma sauƙin samu, shi sa zan kafa hujja da shi, ba zan kawo wasu manyan littattafai na Shi'a ba. A cikin wannan littafi na Aqaidul Imamiyya na Sheikh Muhammad Ridha Al-Muzaffar, me yake cewa a aqida ta 11? Yake cewa a shafi na 20, aqidatuna fil bada, yake cewa aqidan mu game da bada. Menene bada? Yake cewa albada'u fil insan, sai ya fara kawo ma ma'anar bada a wajen dan adam mutum. Sai yake cewa an yabduwa lahu ra'ayun fi shay'i, shine wani ra'ayi ya bayyana wa mutum, lam yakul lahu dhalika ra'ayi, wanda bai kasance yana da wannan ra'ayi ba sabiqan a baya, bi an yatabaddala azmuhu, ta yadda wato ainihin azaman mutum fil amali akan wani aiki, yayi azama akan wani aiki, za ta canza, alladhi kana yuridu an yasna'ahu, wanda yake so daye wannan mutum sai ya fasa. Ma'ana mutum ya canza ra'ayi shine bada. Idh ya hadithu indahu ma yughayyiru ra'ayahu wa ilmahu bi, ta yadda ya zamanto cewa wani abu da zai zo ya canza ra'ayinsa ya faru a wajen mutum da saninsa, ya san wani abu sai ya ce akai na gano, bari in fasa wannan abin. Fa yabdu lahu tarkuhu ba'da an kana yuridu fi'lahu, wato sai mutum ya canza ra'ayi ya ce na fasa yin wannan aikin bayan ya so ya aikata wannan aikin. Wa zalika an jahalin bil masalih, saboda mutum shi bai san maslahawoyi da haƙiƙanin abubuwa ba. Wa nadamatin ala ma sabaqa minhu, da kuma nadama akan abin da ya gabata. In mutum yayi nadama sai ya ce na fasa yin abu, ko kuma ya gano kuskure ya canza. Wannan shi ake cewa albada a lugha, a ma'anar lugha, wato ainihin az-zuhuru ba'da al-khafa shine bada. To menene ra'ayin mu game da wannan matsala? Sai yake cewa wal bada'u bi hadha al ma'ana, kaga bada da wannan ma'ana yastahilu ala Allah ta'ala li'annahu min al jahli, yana wato koruwa, abu ne da ba zai yiwu ba a hankali a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda yana daga cikin jahilci, wan naqsi, kuma tawaya ne. Shi kuma aqida mu Allah ba a jingina masa tawaya kowace iri. Wa zalika muhalun ala Allah ta'ala, kuma wannan abu ne da ba zai yiwu ba, abun korewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqulu bihi al imamiyya, mu Shi'a imamiyya ba ma faɗa haka. Qala as-Sadiq alayhi salam, yake cewa al-Imam Ja'far as-Sadiq, imami na shida a wajen Shi'a, me yace? Man za'ama anna Allah ta'ala bada lahu fi shay'in bada'a nadamatin fa huwa indana kafirun billahi al-azim. Duk wanda za'ama, ya tsammaci, ya zargi, ya tsammaci cewa Allah subhanahu wata'ala yana yin bada, ya sauya wani ra'ayi ko ya sauya wata matsaya, bada'i irin na nadama, saboda Allah ya nadama akan wani abu ko Allah ya gano wani abu bai sani ba, wal iyadu billahi. Imam Ja'far as-Sadiq yace duk wanda ya yarda da wannan, fa huwa indana kafirun billahi al-azim, kafiri ne. Da haka duk wanda ya kudirce wannan maganar da ka faɗa ka danganta wa Shi'a, kowa ya kafiri ne, babu wani ɗan Shi'a da yake faɗa haka. Wa qala aidan, Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam ya faɗa kuma har wala yau, man za'ama anna Allah bada lahu fi shay'in wa lam ya'lamhu amsi fa abra'u minhu. Duk wanda wato ya tsammaci, ya za'ama cewa Allah subhanahu wata'ala yana gano wani ra'ayi ko ya gano wani abu da bai sani ba, wal iyazu billahi, misali Allah bai san abu waje yau ya gano shi, Imam Ja'far Sadiq ya ce nayi bara'a, nayi baran baran, ba ni bashi. Da haka kafiri ne mu a wajen mu jazman. Da haka wannan ma'anar ƙarya kake yi, in Shi'a ba su taɓa faɗa wannan magana ba, kawai kai ka ƙirƙiro ta da ire-iren ku masu yi wa shari yan Shi'a shari, ku karanta abu a cikin littattafan Shi'a ku ɓata musu wato suna da wannan abu.
To menene bada a gurin? Yake cewa wasahihu, abin da yake daidai, fi zalika, a cikin haka na aqidar bada, an naqula kama qala Allah ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid. Mu aqidan mu akan bada shine yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu indahu ummul kitab, cewa Allah subhanahu wata'ala yana shafewa, wato kuma yana tabbatarwa, ya shafa abin da ya so sannan ya tabbatar da abin da ya so, wa indahu ummul kitab. Wannan shine aqidar Shi'a. Wa ma'ana dhalika annahu ta'ala qad yuzhiru shay'an ala lisani nabiyyi aw wali aw fi zahir al-hali limaslahatin taqtadi dhalika al-izhar, thumma yamhu fayakuna ghayra ma qad zahara awwalan ma'a sabiqi ilmihi ta'ala bidhalika. Yace cewa tare da Allah ya san wannan abin, Allah yana yin bada ya shafa wani abu ba wai dan bai sani ba, a'a, saboda ya sani maslaha ta sa ya goge. Yake cewa wa qaribun min albada'i fi hadha ma'ana. A can ƙasa yake cewa ma'anar bada, inda zaka gane ma'anar bada, mu aqidan mu naskhu ahkami shara'i sabiqa, Allah ya shafe shari'o'i da suka gabata, bi shari'ati nabiyina, da shari'ar annabin mu, bal naskhu ba'd al-ahkam allati ja'a biha nabiyuna sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bari dai Allah ya shafe wasu hukunce hukunce da annabin ya zo da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan shine ma'anar bada. Shi yasa suke cewa albada'u fi takwiniyat kan naskhi fi shar'iyyat. Haka muke cewa shi bada, ma'anar bada a cikin takwinat, a cikin yadda Allah yake gudanar da halitta da tsarin kaunu, kamar naskhi ne a cikin shar'iyyatu, kamar yadda Allah yake shafa wani abu a cikin shari'a ne. Ba wai dan Allah bai sani ba, ba wai dan Allah bai sani ba. Ma'ana kaddara abubuwa kala biyu ne. Allah nau'i biyu ne a wajen Allah. Akwai abin da Allah ya kaddara shi ba zai canza shi ba tare da ya san shi. Akwai abin da kuma Allah ya kaddara shi amma zai canza shi, ba wai dan bai sani ba, san haka yake so ya gudanar da abubuwa. Shine ma'ana yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Wannan shine aqidan mu. Amma ba wanda ya ce Allah yana kuskure, ba wanda ya ce Allah yana kuskure. Da haka albada'u mas'ala ce da take da alaka da wato kaddara da kuma masiri, makoma na dan adam, na tabbatar da abu da shafa abu a cikin takwiniyatu. Kuma abin takaici, wannan bawan Allah watakila bai sani ba ko kuma ya take ne, wannan aƙida fa ta bada akwai ta a cikin littattafansu, akwai ta a cikin littattafansu. Zan ɗauki ruwaya guda ɗaya, na tsawaita, in fara da ita. Wace ruwaya ce? Ruwaya nan ta cikin Bukhari, tana nan a cikin Al-Bukhari, littafin Bukhari, Sahihul Bukhari, Aljami'u Sahihi. A ciki akwai ruwaya Abu Huraira da ya kawo, yake cewa wato ainihin Bukhari koro isnadi, yake cewa an Abi Hurairata annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ni ne na cewa alihi wa sallama, ya qulu, manzo Allah yana cewa wai inna thalathata nafarin fi bani Isra'ila, wai wasu mutum uku a cikin Banu Isra'ila, abrasa, wato da mai albarasu, wa aqra'a, wato ainihin da mai ainihin wato sanko bai da gashi a kansa, wa a'ama, da kuma makawo, badalillahi, Allahu akbar, badalillahi an yabtaliyahum. Allah ya yi bada'i, ba zan ma fassara ba, kai ka fito ka fassara. Badalillahi an yabtaliyahum fa ba'atha ilaihim malakan fa'atal abrasa faqala ayyu shay'in ahabbu ilayka. Allah wai ya so ya bada'i akan waɗannan mutane uku, da mai albarasu da mai wato ainihin sanko da makawo. Allah ya so ya bada a cikin haƙƙin waɗannan mutane guda uku, ya kawo doguwar ruwaya, Allah wato ya canza musu halitta. To kai ma sai mu tume ka mu ce ka ce Allah ya canza wasu halitta su uku saboda Allah bai sani ba? Ba mu tume ka da haka ba, saboda ma'anar bada a nan ma'ana ce ta yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ta haka wannan ma'ana da ka danganta wa Shi'a wallahi zalunci ne, ƙarya ne, sharri ne da ƙage da kuce. Kuma zan iya rantsuwa, zan iya rantsuwa in ƙara rantsuwa, wallahi baka karanta haka a cikin littattafan Shi'a ba. La Alkafi da ka ambata, Usulul Kafi, la a cikin wato ainihin wanda ka cikin wannan littattafai ne na ƙarairayi da maƙiya Shi'a daga cikin mutanenku da abin da ya kama da haka suka rubuta su ka ɗauka in ka ma karanta, ko kuma abin da kake ji akan Shi'a ka zo kana yaɗawa. Da haka albada'u da wannan ma'anar da ka ambata, dangantawa Allah kuskure da rashin sani, wallahi ba da Shi'a bace, ba wanda ya faɗa haka, kuma mun jefa ma kule a kai. A ƙarshe zan baka da Farfesa Ibrahim Makari, wanda ba ɗan Shi'a ba ne, ba Tijjane ne, mabiyin Malikiya, ba Ash'ari, Ahlus Sunna, ɗan uwanku, ka ji me zai faɗa game da wannan matsalar ta bada da ake dangantawa Shi'a.
Ko da yake malaman Shi'a su ma ba su suka kirkira ba, ba su suka fara faɗi ba, wasu sun riga su faɗa. Suna da wata Ƙauli wanda daga nan suka cire ta, daga wannan aya. Za ka riƙa jin ana faɗin wani abu albada. Idan wanda ba su ba zai bayanin abin da ake nufin da bada daban da in su za su faɗa. Wanda ba su ba, to kuma yana daga cikin adalci in mutane suka ba da mustala, ka koma wajen su ka ji me suke nufi da wannan mustala ɗin. Kar kai masu hukunci akan mustala ɗinsu. Watan bada a ainihin ma'anar shi da muka fi sani a duniyar sunna shine a ce wai Allah zai kaddara abu, daga baya kuma sai ya bayyana ma Allah cewa wani wannan yafi, sai ya bar wancan da ya kaddara, sai ya canza da. Kaga iyazu billah, Allah ya zai yi haka? To amma su abin da suke cewa, suka ce su fa ba su ce bada yana nufin haka ba. Su abin da suke cewa shine Allah yana da kaddara guda biyu, yana da kaddara guda biyu. Akwai tabbataccen kaddara, ba ya canzawa. Akwai kaddara kuma da Allah ne ya zaɓa ya so yake caccanza shi yanayi zuwa yanayi. Suna kiran wannan shine ga yanan Allah yake faɗi: yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Akwai kitabul mahwi wal isbati, wannan littafi ne mai zaman kanshi, ana share abin da aka so a ciki a canza da abin da aka so. Akwai kuma ummul kitab, ita shi kuma abin da ke cikin ummul kitab baya canzawa. Wannan shine fahimtar su. Kuma wannan ka lura ba da nisa ƙwarai da abin da malaman makarantar salafiyya suke faɗi akan ilimin Allah. Ko